Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. Umma tana goye da Amna, ta lallabe ta da shawal ɗinta. Zaune take a falo ita kaɗai tana cin ɗumamen tuwo. Gudale ya shigo da sallama. Kusa da ita sosai ya zauna. Ya kalle ta ya ce, "Umma, ba kya gajiya da goyon wannan yarinyar ne? Kada ta sa miki ciwon baya fa." Ta murmusa ta ce, "Yarinyar ta biyo Sakina daga kama har siffa, ta ina za ta yi nauyi? Da uwarta ta ɗauko ne za ta dame ni." Ya ɗan yi dariya ya ce, "Sai yanzu ma na ji haushi Umma, da na san haka za ki yi ta wahala da ita, da an bar mata sunan naki." Ta zuba masa ido ta ce, "Kana tunanin zan ƙi jininka ne? Dan ba na son zuri'ar su Safiya?" Kafin ya yi magana ta zarce da faɗin, "Idan ina kallon yarinyar nan mantawa nake yi da uwarta, kawai ina kallon ta ne a jininka. Na daɗe ina yi wa matarka da 'ya'yanka tanadin soyayya mai yawa. Tunda ban samu damar da zan nuna wa matarka zahirin ƙauna ba, to babu wani abu da ƙiyayyar da nake masa zai shafi jininka." Idonsa ne ya cika da ƙwallar tausayin uwar tasa, domin ya fara yarda yana son Gudiyo, rabuwa da ita kuma yana nufin tashin hankali a gare shi, domin nutsuwa za ta yi masa tutsu. Kansa zai kulle ƙwarai da gaske. Da ya rasa abin cewa sai ya durƙushe a gabanta ya riƙe hannunta ya ce, "Na gode Umma sosai, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana." Daga haka sai ya miƙe ya fice da sauri domin sosai ya shiga ruɗani. Yayin da Umma ta bi shi da kallo, hawaye na bin kumatunta. Ba ta tantamar gayya kawai Safiya ta yi mata da gudalanta. Tabbas ba dan Abba ba da ta nuna musu ƙarshen gayya, ba ta son su, ba ta ƙaunar su. Ko hanya ce ta haɗa su. Amma tun da ƙarfin ƙaddara ta sa jinin gudalanta sai ya haɗu da nasu, to za ta yi iyakacin iyawarta. Ba za ta bari ƙiyayyar take yi wa ahalinta ta shafi yaran gudala ba. Amma ko yau ta samu damar da za ta wulaƙanta auren, to fa za ta yi shi. Shi yasa take fatan Abba ya yi tafiya mai nisa ta yadda za ta nuna wa Halimatu kuskuren auren ɗanta da ta yi. Amma Abba baya tafiya mai tsayi. Ta san kuma taɓa auren Halima tamkar taɓa nata auren ne. Ta saka tishu ta goge hawayen idonta a fili ta ce, "Ya Allah ka ara min dama, Allah ka nuna min lokacin da zan kunsa wa Safiya da ‘yarta fiye da baƙin cikin da suke ƙulla min." Kwanaki suna ta shuɗewa tamkar walƙiya, kamar wasa har na kwashe kwanaki 9 da zuwa gida. Ba ƙaramin jin daɗin zaman gidan nake yi a gaban mahaifiyata ba. Kulawa take bani sosai ta yadda da hali numfashi ma yi min za ta yi. Babu abin da nake yi sai dai na dinga shiga ban ɗaki ta zo ta gasa min jikina sosai. Sannan abincin da nake ci ganye ne da fruit saboda na samu sauƙin yin nishi. Ko hidimar Amna ba na yi, tunda idan aka kai wa Umma ita tun safe sai azahar. Nono kawai zan bata, mama ta ci gaba da rainanta. Ko da daddare barci nake sosai, ba na sanin me mama take ciki da jaririya. Sai rikicin nata ya tsananta ne za ta tashe ni. Da zarar ta ƙoshi kuwa za ta ce na kwanta na huta, ta fice da ita. Ba na aikin komai. A dalilin tausayi na da take ji. Lokacin haihuwata ba ƙaramin wahalar tiyata ta sha ba, bata san CS ba kamar operation ba ne. Zuwa lokacin kuma ciwon nawa ya haɗe sosai, ƙirs ne bai warke ba domin aikin yayi kyau. Hutu da nutsuwar zuciyar da na samu ya sanya na yi wani irin kyawu na motsi sosai. Duk wani kumburin da na yi ya sace, ƙirjina ya sake cika. Ni da kaina na san na murje na yi kyau, musamman da kullum yaya Gudale zai shigo ya duba ni da safe da daddare, mu yi hira cikin nutsuwa. Ga kuma mayukan da Anti Sakina take har haɗa min, har yanzu su nake amfani da su. Har da wani haɗaɗɗen saiti na tsarki wanda ba ƙaramin jin daɗin sa nake yi ba. Da daddare ya iske ni a ɗaki na, na yi fes da ni. Ɗakin sai ƙamshin turaren wuta yake yi, yayin da nake ƙamshin turaren Alharamain. Da walwala ya ce, "Tana ina?" Na murmusa na ce, "Wai yaya Gudale, kunyar faɗin sunanta kake yi ne? Na ce maka Amna antin Zaria ta sanya mata, Anti Sakina kuma ta ce Abla. Sai ka zaɓi wanda ya fi kwanta maka." Ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Kunyar ‘yar fari nake yi, kada a ce bani da kunya. Kin san ban taɓa jin Umma ta faɗi sunan mai sunanta ba, haka mama ban taɓa jin ta gatsa sunan yaya Abdallah ba." Ya bani dariya sosai na ce, "To ai su mata ne, ko baka ga sa Abba suna faɗin sunayensu ba?" Ya taɓe baki ya ce, "To ki ai ba kya kunyar, shi yasa ne nake yi. Kullum ki tasa ta a gaba kina kallon da baya ƙarewa, nan gaba mantawa zaki yi da ni tunda kin samu ya ko?" Na sake yin dariya na ce, "Ho yaya Gudale." Ya yi kicin kicin da fuska alamun seriousness ya ce, "Gudiyo, yau kwanakin ki 9." Zuciyata ce ta tsinke a dalilin kwanakin da na ɗiba za su cika nan da kwanaki 3. Na kasa cewa komai, amma na yi matuƙar razana. Ya jima yana nazari na, ya numfasa ya ce, "Yanayinki kaɗai ya fahimtar da ni kin shirya yaudara ta ne, wato kin fi jin daɗin zaman ki a nan akan zama da ni ko?" Da sauri na girgiza kaina na ce, "Ba haka ba ne yaya Gudale, ka fahimce ni dan Allah, ciwo na bai kame gaba ɗaya ba, sannan duk wacce za a kai min ta zauna da ni ba za ta kai mama kulawa da ni ba. Ka yi haƙuri na yi sati 3 please, abban Amna."
Ya miƙe tsaye ya kafe ni da kallon da yake kiɗa mani, ya kankance ido ya ce, "Uban Amna zaki ce ba abbanta ba, na rantse miki da girman Allah idan kika canja min magana to tabbas ni ma kuwa zan zartar da ƙudurina. Ni zaki mayar ɗan iska Gudiyo?" Na yi ƙasa-ƙasa da kaina na ce, "Shikenan ka huce, zan dawo gatan." A fusace ya ce, "Ba ni wasu daga cikin kayanki na fara yin gaba da su." Na ce to. Na nuna masa waɗanda bana amfani da su, ya ɗauki bedsheet ya zuba ya ɗaure, ya sake zuba min ido yana kuma murza yatsunsa alamun kashedi. Murya a kaurare sosai ya ce, "Billahi lazi Gudiyo, idan kika saba alƙawarin mu komai zai faru a tsakaninmu. Na faɗa miki gaskiyar magana kenan." Ya kinkimi uban kayan da ya ɗaure su da ƙyar. Na kwanta na yi lamo, abin duniya ya tari ya yi min yawa. Ta yaya zan kalli idon mama na na ce mata zan koma gidana? Wa zan faɗa wa ya fahimce ni? Wata zuciyar ta ce min Abba, to idan Abba ya hana ni komawa fa ta hanyar tsawatar masa, shin ya zan yi da hukuncin Gudale? Idan ma bai sallame ni ba, to babu shakka sai na haɗu da kalolin fushinsa masu tayar da hankalina. Na sauke nan nauyar ajiyar zuciya. La shakka zan yi komai don na tsira da auren Gudale. A fili na ce, "Allah ka kawo min agaji." A haka barci ya kwashe ni, da safe ya shigo muka gaisa kamar kullum, ya kalli Amna a hannuna har ya ɗanyi mata wasa sannan ya tafi wajensu. Haka na yi ina tufka da warwara, da daddare sai gashi ya sake dawowa da bedsheet ɗin ya sake jidar wasu kayan. Washe gari kuwa yinin zulumi na yi, ta yaya zan iya yin wannan ɗanyen aikin a gobe? Shi kam kowa jikinsa, domin a gaban mama ya fita da wasu kayana da ya ɗaure da zani. Da ta tambaye shi ina za shi da kaya sai ya ce wanki zai kai, sai ko ta gamsu bata sake bi ta kai ba. Kafin wayewar gari duk na hargitse na susuce gaba ɗaya, na zama wata iri abin tausayi. Da ya shigo cikin shirin tafiya ofis ya kalle ni ya ce, "Idan na dawo da rana zan tarkin koma ne ko kuwa?" Na yi sororo na kasa bashi amsa. Ya sassauta ya ce, "Na faɗa wa abokiyar aiki na ta yi wa mai kawo musu 'yan aiki magana ina so, kin ga za ta taya ki ayyukan gida da raino. Duk da dai jaririyar za ta fi zama a wajen Umma ne. Kuma yau ɗin nan ta ce min an sami yarinyar tana gidanta, shin na ɗauko miki ita yau ne ko sai gobe?" Bakina na rawa na ce ka bar ta kawai sai jibi. Sai da daddare zan koma idan mama ta tafi kaiwa baba abinci. Ya ɗaga kai cike da gamsuwa. Ya sunkuyo ya bani fik a goshina tare da cewa, "Thank you my hala." Ya fice ya bar ni da tararrabin wannan rashin mutuncin da zai sa na yi. Cikin supplements ɗin da nake amfani da su, na sani har da wanda yake daidaita jikin mace ta yadda kitse marar amfani yake zagonyewa cikin gaggawa. Amma zulumin da nake ciki ya sake taimakawa wajen sake zabgewa ta. Har bayan isha'i na kasa tashi na tafi. Ina cikin wannan yanayi sai sallamar Abida na ji 'yar kanwar Umma ta zo daga Yola. Ba jimawa sosai ta shigo ɗaki na ta ce, "Wai na ba da Amna in ji Umma." A sanye na nuna mata ƙarshen gado inda take kwance. Na sani kuma ba Umma ce ta aiko ta ba, yaya Gudale ne. Ba su fi mintuna 20 da fita ba ya fara kiran wayata ba ƙaƙƙautawa. Na ɗauka, ga mamaki na sai ya sassauta murya ya ce, "Ran autar gidanmu ya daɗe kamar tuwo." Dariya ce ta sabace min na ce, "Tare da naka yaya Gudalan Umma da Sakina." Ya lankwashe harshe ya ce, "Muna ta jiran ki ni da bebin ki fa. Ko na zo mu taho tare?" Na girgiza kaina na ce, "Ba sai ka zo ba, kawai ka jira na a ƙofar gadin." Ya ce to, tare da katse wayar. Ina zaune ilahirin jikina bari yake yi, musamman kafafuwana, ga fargaba mai yawa. Duk sanyin da ake yi sai da jikina ya ɗauki ɗumi. Kusan awa guda ina zaune na kasa tashi bare na fita, gaba ɗaya kaina ya kulle. Ba na son wannan tsarin, amma kuma cike nake da tsoron abin da zai biyo bayan bijire masa. Kafin na yi wani abu wayata ta sake yin ƙara, ganin shine sai da zuciyata ta sake tsinkewa. Na ɗauka na kasa magana a dalilin yadda harshe na yayi min nauyi. Cikin fushi ya ce, "Kin ga Halima, zaki dawo ne ko na koma cikin gida? Ya zaki jingine ni sauro yana ta cizo na sama da awa guda amma kin kasa fitowa." Murya na rawa na ce, "Na kasa tashi ne, jiki na rawa yake yi yaya Sadiq." Yayi shiru domin ya sani idan har na ce masa Sadiq to ina cikin yanayi mai nauyi wanda nake buƙatar uzuri ko sassauci. Ya numfasa ya ce, "Me ya kawo miki wannan yanayin da kuma zulumi?" Da sauri na ce, "Kunyar su mama da kuma tsoron fushinka." Shi ma da sauri ya ce, "Bar shi a kunyar dai domin na gamsu da hakan, amma ban gamsu kina tsoron fushina ba. Da haka ne da tuni kin daɗe da dawowa ai. Wallahi Halima kin ji rantsuwar ɗan musulmi ko? To yau a gidana zaki kwana a matuƙar da aure na akan ki." Jin haka ya sanya na miƙe a sanyaye, na sanya hijabi na na fito na leƙa ɗakin mama, cikin sa'a tana ban ɗaki tana wanka. Da sauri na fito ko rufe mata ƙofar ban yi ba. Na doshi hanyar waje cikin matsanancin sauri. Yana ƙofar gadin ɗin kuwa tamkar wani gunki, ina jin ajiyar zuciyar da ya dinga saki. Ya riƙe hannuna ya rufe ƙofar muka shiga cikin gidanmu, a falo muka yada zango. Na zauna hawaye ya goce min, ya kalle ni tsawon lokaci ya kasa cewa komai.
Tabbacin kukan da nake yi ya taɓa shi, yayi gyaran murya ya ce, "Kina nufin bakin cikin dawowa gare ni har yayi tsananin da zaki dinga irin wannan kukan mai dafa zuciya?" Na kasa cewa komai, sannan hawayen ya ki tsayawa. Ya sassauta ya ce, "Ban yi miki hakan da nufin takura ko zalunci ba, hakan shine kwanciyar hankalina. Na tsani na shigo gidan nan na ga ba nan ko kuma ban ji motsinki ba, ni kaɗai na san halin da nake ciki a dalilin rashin ji ko ganin motsinki. Ke ma kuma shaida ce, tun kafin mu yi aure ba na son ki yi min nisa. Yanzu kuma cike nake da fargabar kada Abba ya sake riƙe minki." Ganin ban daina kukan ba ya sanya ya matso gare ni sosai, ya rungume ni yana bubbuga bayana ya ce, "Ya isa haka nan, idan ba so kike na gamsu da zama da ni ne ba kya marmari ba. Zan faɗa miki gaskiya, ko ba za mu yi magana ba, na fi so na ganki a tare da ni. Wulgawarki kaɗai tana saukar min da nutsuwa. Ban dawo da ke dan na musguna miki ko dan na yi miki sanadin ɓacin rai ba. Haka nan ban yi dan na ci mutuncin iyayenmu ba. Na yi ne kawai dan na samar wa kaina nutsuwa da aminci. Na kuma nuna wa kowa irin yadda nake son ki, nake kuma da iko a kanki. Amma ke sai fama kike da kunci da ɓacin rai. Shin gidan bariki na kira ki ko kuwa gidan raya sunnar ma'aiki?" Yayi shiru yayin da hawaye na ya tsaya cak, illa ajiyar zuciya da nake ta saki a jere. Ya sake riƙe ni sosai ya ce, "Ki toshe kunnenki, ko me za a ce kada ki damu, ki nuna min soyayya. Kin bi umarni na kuma na yaba, na kuma gode miki. Duk wanda ya tare ki da nufin yi miki raddin kin dawo da kanki, ki faɗa musu umarni na kika bi. Allah kuma ya yaba miki domin shine ya wajabta miki yi min biyayya. Tashi ki wanko fuskar ki, ki zo ki ci kazar da na siyo miki." Na kasa tashi, da kansa ya miƙar da ni, ya kai ni har ban ɗaki ya tallafa min. Na dinga jin farin cikin yadda yake tarairaya ta. Sai dai kuma zuciyata ta yi min nauyi ƙwarai da gaske. Haka muka dawo falo, da kansa ya ɗauko plate ya haɗo da flask ɗin tea da dukkan abin da zan buƙata don haɗa shayi. Karan farko da na ga yayi min abu na bauta ba don yana buƙatar na yi masa wani abu in return ba. Ya zauna ya kalle ni, ya ga idona cike da hawaye. Ya saki nan nauyar ajiyar zuciya ya ce, "Oh God, wai menene matsalar ki? Wato kin fi jin tsoron cece kucen mutane akan bacin raina ko?" Na girgiza kaina na ce, "Kunyar baba da mama nake ji. Na fito na dawo ɗaki na ba su sani ba. Wani irin kallo za su yi min? Ya Abba zai kalle ni alhali dama ya ce min bayan da kunya. Yanzu ne zai tabbatar da rashin kunyata." Na faɗa ina rushewa da kuka sosai. Kukan da na rusa ya yi sanadiyar tayar da Amna a bacci, da sauri ya janyo ta karan farko da ya ɗauke ta, ya ɗora ta a kafaɗarsa. Sai dai kallo ɗaya za ka yi ka gane bai iya ɗaukar jarirai ba da gaske, saboda yadda ya damƙe ta tamkar za a zo a warce ta. Ya dinga zagaye falon da ita, Amna kuwa fafur ta ƙi yin shiru, na buɗe baki na ce, "Kawo ta." Ya kuwa iso da sauri, tabbacin dama so yake na karɓe ta. Ina fara shayar da ita kuwa ta yi shiru, yayin da shi kuma ya dinga rarrashi na har da sanya hannu ya goge min hawaye na. Cikin sigar rarrashi ya ce, "Bari na je na wanke ki a wajen mama da baba, ni kunyar ta kashe ni. Idan na yi hakan shikenan za ki daina yi min wannan koke-koken?" Na ɗaga kaina da sauri, ya miƙe da azama ya fita. A can cikin gida kuwa a falon baba, kamar jika haka baban yara ya ga Gudale ya shigo masa falo, yana zaune yana kallon labaran tara NTA, ya kalle shi ya ce, "Koma ka yi min sallama." Ya juya yana kunkunin a daina yi masa abu kamar har yanzu bai girma ba. A fili baba ya ce, "Allah dai ya shirya ka Sadiq." Labule ya ɗaga ya sake shigowa bayan ya ce assalamu alaikum a hanzarce. Ai kuwa baba ya ce, "Ka sani ai matuƙar ba za ka tsaya na baka izinin shigowa ba, ba zan saurare ka ba. Tunda na sani kana yin irin wannan iya shegen ne idan kana cikin gaggawa." Ya sake juyawa yana cewa, "A gaskiya baba kana sake tsanantawa fa. Da dai baka yin irin haka. Ɗabi'ar Abba ne yin hakan ba kai ba, amma yanzu ka yi koyi da shi. Assalamu alaikum ya abati." Sadiq ya shigo, baban ya faɗa cikin murmushi sosai, har cikin zuciyarsa da jininsa yake jin Sadiq, sannan taɓarar da yake yi masa tun yana yaro ƙarami bai bari ba. Ya daɗe da gane Sadiq yana zama yaro ƙanƙani ne idan yana gabansa, sannan ya fi sakewa a gabansa fiye da gaban mahaifinsa. Ya durƙusa a gabansa sosai, ganin hakan da ya yi ya alamtar da baba akwai babban al'amarin da zai gabatar masa. Kansa a ƙasa ya ce, "Baba, ka san dai ni mutum ne da ba na son ana takura ni ko, amma shi Abba ya naɗe kafar wando sai ya nuna wa iyalina dukkan raunina. Bayan tun ina ƙarami nake addu'ar na zama namijin duniya a cikin gidana." A makance baba ya ce, "Haka ne kuwa." Ba dan ya fahimce shi ba, ya ce, "To a gaskiya ni dama fa ba na son zaman da take yi a gidan nan da sunan jego, shi yasa." Kafin ya ƙarasa mama ta shigo tana cewa, "Har kun dawo daga asibitin ne, ina suke?" Nan da nan kwanyar Gudale ta hakaito masa ai rufin asirin da mama ta saba yi masa idan yayi laifi ne yau ma ta yi masa. A cikin mutanen da ya yarda karimai ne a rayuwarsa har da mama. Halittar da ummansa ta tsana tamkar ta shafe ta doron ƙasa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Mun dawo mama, amma na yanke hukuncin ba za ta dawo ba, na mayar da su gida. Shi Abba bai fahimce ni ba ko kaɗan, shi yasa na zo inda za a fahimce ni. Na tsani na buɗe ido na ganna ni kaɗai a cikin gidan nan. Mama ta yi sukuri tana kallon sa cikin rashin abin cewa, domin ta sani shine ya zo ya tafi da Halimatu, ita kuma soyayya ta saka ta bi shi babu shawara ba komai. Ashe kayan da yi ta fita da su da manufarsu. Dama sun shirya sai dai a wayi gari a ga sun yi tafiyar su. Lallai sai dai a ƙyale ɗan yau da rashin kunya da mutuncinsa, amma sanin da ta yi Sadiq zai yi fiye da haka yayin da Halimatu za ta biye masa ta yi abin kunyar da ya zarce hakan saboda tsoron fushinsa, sai kawai ta haɗa su ta yi musu uzuri. Amma ta ƙudure a ranta duk ranar da aka ce Halimatu ta zo gidan nan da nufin kwana, a ranar za ta gane ba ta da wayo. Da rarrafe ya je gaban mama ya riƙo hannunta ya ce, Allah dai ya ƙara miki lafiya mamanmu. A duniya ina son mutum mai sirri, mai rufe asirin wani. Allah ya rufa miki naki asirin. Ina matuƙar godiya sosai. Sannan kara ga laifin Gudiyo laifina ne. Ko kallon baki kyauta ba kada a yi mata. Domin na baro ta tana ta kuka da bacin ran yadda za ta kalle ku. Na ce mata ta daina kuka, zan zo na wanke ta. Baba ya ce, ka wanke ta, zo ka fice min tunda dai kai kullum ba za ka bar ni na huta ba. Har ya je bakin ƙofar fita sai ya dawo ya ce, saboda Allah me nayi ne baba? Yaushe rabon da na kawo ƙara ko a kawo maka tawa? In dai baka son na rame, kawai ka samu Abba ka ce, kai ka bani umarnin na tafi da matata, idan kuwa har ka bari yayi min faɗa, Allah baba a satin nan na dinga tsokanar faɗan da sai ka gaji da shari'a, don kuwa har mijin Juwairiya sai na tsokano ta yadda zai koro muku ita. Baba ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah ga Sadiq ka yafe masa kuma ka shirya mana shi. Amin ya adalin uba, ina godiya fa, na gode sosai. Ayi barci lafiya. Ya tafi babu waiwaye. Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, oh Sadiq duniya, shi fa bil haƙi yake al'amarinsa, Allah dai ya daidaita. Baba ya amsa da cewa amin. Ina falo ya dawo yana cewa, sai ki saki ranki, na je na binne kunyar. Ya ɗauko ledar kazar ya kawo gabana. Ya shige ya ɗebo ruwan wanke hannu a faffaɗar roba, sannan ya ɗauko plate. Ya kalle ni ya ce, kwantar da ita ki sako ki cikin ji. Na kuwa shimfiɗe ta akan kujera, na lulluɓe ta da shawal ɗinta. Ya murmusa ya ce, Oni Garbati, Gudiyo ta zama momi. Kunya ce ta kama ni na zumbura masa baki. Yana min wani irin kallo ya ce, ba dan ciwon jikinki ba, ai da na bubbuge ki yanzun nan. Ki ci gaba da zumbura min bakin, sai an wayi gari an ga bakin nan ya zama tamkar shantu. Kirki sosai ya dinga yi min a wannan rana. Hatta gashin da mama take yi min na kwankwaso da cinyoyi zuwa kafafuna shine ya yi min, duk hannuwansa suka yi jajar. Muka zo kwanciya ya ce mu koma ɗakinsa na can gefe wanda yake ƙasa, shi ma sanyi ne ya koro shi daga sama. Mamakin da ya shayar da ni bai nemi komai daga gare ni ba, kawai dai bai yarda yarinyar ta shiga tsakaninmu ba ne. A gadonta da ya ƙara siya mata ya saka ta, ya ce a kwantar da ita a nan, na lulluɓe ta sosai, dama kuma mama ba ta yarda ta kwanta a jikina, sai ta sanya mana zani a tsakanina da ita. Kafin mu yi bacci ya ɗan yi kisin ɗina, sai dai bai yarda ya zurfafa ba. Haka Gudale ke hidima da ni sosai, kullum sai ya shigo min da madara banda kajin da yake lodowa ana ajiyewa. Sati 2 babu wanda ya leƙo ni, ni ma kuma tattali da kulawar da nake samu irin wacce bai taɓa gwada min ba. Ya sanya na yi laƙwas na manta da kowa kamar yadda yake so, har kuma lokacin bai neme ni ba, duk kuwa da ya ga na fara sallah tun kwanaki 5 da suka wuce. Lafiya ƙalau muke zaune, kullum safiya zan yi wa Amna wanka idan zai fita ofis da kanta yake ɗaukar ta ya kai ta wajen Umma, ba za a dawo da ita ba sai azahar. Suna fita kuwa Atika yarinyar da ya samo min mai taya na aiki za ta fito ta gyara ko ina. Da alamu ta taɓa yin aiki a wani gidan domin ta iya sosai, sannan tana iya fere dankali ta soya, ta kuma iya dafa indomi, banda gyara kayan miya da sauran aikin girki masu sauƙi. Bai fara nuna zalamarsa ba sai da muka yi 40 na dinga gode masa domin ban yi zaton zai yi kawaici har haka ba. Ranar da komai ya faru ya dinga sanya min albarka sosai, ni kuma na lafe ina jin shauƙi na sake kekketa min zuciya, musamman yadda yake ririta lafiyata. Kwanaki 5 da yin 40 ɗinmu, Amna ta fara wani irin kukan dare. Idan 12 dare ta yi, ta fara kuka kenan, ba za ta yi shiru ba sai ƙarfe 3 dare. Tamkar mai lissafin lokaci, tun yana ɗan yin kawaici yana taya ni har ya fara ƙosawa, domin kukan nata mai gigitarwa ne. Ni da kaina sai na koma ɗakina da barci, sai dai yana ɗan leƙowa ya yi mana sannu, wanda a raina nakan ɗan ji babu daɗi. Na fi son ya bar baccinsa ya taya ni, tamkar yadda nake jin labarin wasu mazan nayi, ko irin mazan da nake karantawa a littafi suna karɓar yaran su ce uwar ta je ta kwanta ta huta. Na tuna haka mama take yi min, komai Amna za ta yi ba ta bani ita, sai ta ce na kwanta na huta matuƙar na bata nono ta sha. Kuma wai bayan ukun nan idan ta samu barci sai ya lallaɓo ya ja ni ɗakinsa.
Asuba kuma na yi zan tashi na sallame shi na kuma shirya ta. Bana samun kaina sai wajen ƙarfe 9 idan na yi wanka na shirya, sannan nake ɗan samun barci kafin a dawo min da ita. Kwanaki suka yi ta shuɗewa ba ta daina kukanta ba, sai dai yana ɗan raguwa. Yanzu idan ta fara 12 to ƙarfe 2 saura take haƙura, shi ma kuma ba kasafai yake maleƙowa ba, musamman da a yanzu ba kukan gigita take yi ba. Ranar da bana mantawa, kwanaki 2 Amna bata yi kukan dare ba, ina ta murna komai zai daidaita min domin rashin kwana a wajen Gudale ya sanya sama-sama muke da shi. Yana ta yi min shaguban na ɗauki san duniya na ɗora wa yarinya, akan me idan ta yi barci ba zan waiwaye shi ba, sai kawai na yi kwanciya ta don na nuna masa yanzu ina da wacce ta fi shi. Cikin kwantar da murya nake cewa haba yaya Gudale, yaushe za ta fi ka? Haƙuri za ka ƙara sanda take yin shirin ni kuma barci ya ci idona. Kuma a hakan fa ina zuwar maka ka sani. Ya taɓe baki ya ce idan na zo na jaki da kaina ba, wata rana na yi shiru, wata rana kuma na yi ƙarfin hali na ce kamata ya fa ka dinga tashi muna rainon nan tare. Sai ya ce ai ke raina kulawar da nake baku kike yi, musamman ma na yarinyar nan, saboda kawai kin ƙwallafa ta a ranki. A haka ran nan tun kafin 12 yarinya take wani irin kuka na tashin hankali, domin ba ƙaƙƙautawa yi take yi da iyakacin iyawarta, har da wani shiɗewa take yi, har ƙarfe 2 babu sauƙi. Atika kanta kasa barci ta yi, ta dinga Safa da Marwa tana cewa kawo ta anti, ba na goya miki ita ki huta. Ni kuma ba zan iya bata ba, a dalilin kukan ya zarce na koyaushe gigitarwa. Na tabbatar mutanen cikin gida za su iya jiyo ta, amma Gudale ko leƙen mu bai yi ba. Wajen ƙarfe 2 da abin ya tsananta, ni ma sai kawai na fashe da kukan, tana yi ina yi. Atika ta rasa inda za ta saka ranta, murya na rawa ta ce ki yi haƙuri anti, za ta daina kuka, ko na je na kira miki mama ko umma, halin ba ta da lafiya ne. Wani irin kuka ne sosai ya goce min. Yarinya ƙarama da ba mu haɗa komai ba, ta ji kukan ta fito kuma ta damu da mu, amma uban yarinyar yana gidan yana shan barcinsa babu wata damuwa. Na goya ta ina cewa bari asuba ta yi Atika, kada a tayar musu da hankali. Zama uwa ai ba ƙaramin al'amari ba ne mai sauƙi. Ina ta jijjiga ta tare da kewaye falo zuwa ɗaki. Atika tana yi min sannu. A ranar son yarinyar ya ƙara shiga zuciyata domin na ga tausayi ƙarara a tare da ita, duk kuwa da ba za ta wuce shekaru 14 ba. Sai da kukan ya ɗan lafa na doshi ɗakin Gudale, har lokacin tana yi. Duk da dai yayi sauƙi, da alamu barci ne zai ɗauke ta. Ina tura ƙofar na tarar da shi a tsakiyar gadon da waya a hannunsa. Na yi turus, raina yayi ƙololuwar ɓaci, murya na rawa tunda har lokacin hawaye ne a idona. Na ce idan ka bi Gudale, yanzu duk wannan kwakwazon da ya cika gidan nan ashe dama kana ji? Wace irin ƙiyayya kake gwada min ne har haka, har ta yi na so ta shafi abin da ka haifa a cikinka? Ya ɗago a tunzure ce, Allah ya nuna min ranar da zaki gode wa ƙoƙarina. Shin haƙƙina ne na fahimci matsalar jaririya ko kuwa haƙƙin uwa? Ba dama ki ga na rantsa sai kin addabe ni akan yarinyarki. Wai akan ki aka fara haihuwa ne da kullum sai kin yi min sanadin ɓacin rai akan ta? Ba ki da lokacin komai sai nata. Babu ruwanki da haƙƙina matuƙar yarinyar nan tana hannunki. To yanzu me kike so na yi? Nono kike so na bata ko kuwa na zo na goya miki ita? Haba, na gaji da wannan fi'ilin naki na sabuwar uwa wallahi. Shin jiya ta fara kukan ne ko yau, ko kuwa jinya take yi? Kin faɗa min ban kawo magani ba? Na juya na bar ɗakin zuciyata kamar za ta fashe. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.